أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, mu rinka bincikar wato kawunanmu a bisa wato ka'idar Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu rinka bincikar kawunanmu kafin a zo a bincike mu. Allah ta'ala a ƙarshen suratul Hashr yana cewa wato: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, wato ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kowane mutum, kowace rai ta ji tsoron, wato wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai kai ta duba me ta aikata don gobenta. Kowane mutum ne in duba, kai ka duba, shi ya duba, ita ta duba, su su duba, kowa ya duba me ya aikata don gobe. Goben nan da ake kira ba gobe ba ka kwanta yanzu ka tashi washe gari shine gobe, a alala. Ranar tashin kiyama ita ce gobe a wurin Allah subhanahu wataala. Domin a wurin Allah subhanahu wataala tashin kiyama kwana ɗaya ne. Kuma muna lissafin mu daban, a lissafin Allah kuma kamar gobe ne ranar tashin kiyama. Da haka Allah ta'ala umarni ya ce, wal tanzur, kowa ya duba, ma qaddamat ligadin, me ka aikatawa wannan goben naka, me ka aikata mata, me ka aikata wa gobe, me za ka samu a can? Sannan kuma Allah ta'ala ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala masane ne a bisa abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da haka kowa ya rinka dubawa. In muka kalli wannan duniyar yanzu, kowa ko ba gaya maka ba, ka san tashin kiyama ta kusa. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka kalli yadda ruwan sama yake zuba inda wato ba a tsammanin ruwa zai ci gari, kaga ruwa ya cinye wannan garin, to ka sani wannan ba komai ba ne, alama ce ta tashin kiyama. Hadisin manzon Allah ya tabbata yake cewa idan ƙarshen duniya ta zo, hatta sahara inda babu ruwa sai kaga ruwa yana cinye garuruwa. Abin da ake kiransa as-suyul. Suyul shine wato mamayar ruwa, ko ina ruwa wato ya biya mamaye. Tafkuna wanda suke manya, idan muka duba irin su Tiga Dam, irin su Haɗeja Dam, wannan dukansu da duk wanda ya zanto wato tafkuna ko kuma dam dam da aka tara su sun cika bana sun batse. Amfanin gona, mutane sun yi amfanin gona ya zo ya laƙume shi. Damana Allah ta'ala sanya mata albarka, amma kuma da ƙarshe ga kuma jarrabawa ta biyo baya. La ilaha illallah. In ka kalli abin babu kyau, wato sai ga gonaki gaba ɗaya ruwa ya shafe su. Akwai wani hoto da aka nuna kwanan baya, wato aka nuna gonakin ga hotonsu a yau, sannan kuma ɗaya hoton wato a jiya. La haula wala quwwata illa billah. Hoton gonakin a jiya koraye shar, banin wato gwanin ƙaye, gwanin kyau in ka kalle su, amma hotonsu a yau, la haula wala quwwata illa billah, ba abin da kake gani sai ruwa. Ruwa ya shafe wannan gonakin, hatta itace wanda suke da tsawo, wato ruwa ya shafe su gaba ɗaya. In ka kalli wasu garuruwa, ruwa ya cinye garuruwa da yawa. La haula wala quwwata illa billah. Allah mun tuba, ya Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka sa mu cika da imani. La haula wala quwwata illa billah. Abin tsoro, gari guda ruwa ya cinye shi, motoci gaba ɗaya an cinye su, gidajen mai gaba ɗaya ruwa ya cinye su, tituna kuma ba a magana. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yan uwa gaba ɗaya wallahi wallahi alama ce ta tashin kiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk lokacin da kaga irin wannan to a saurari tashin kiyama. Hatta a cikin sahara.
Sai ka ga ruwa ya cinye sahara, tituna da suke aka yi su na kwalta masu kyau, wanda wato ba a tunanin irin wannan, amma ka ga wato a cikin sahara ruwan sama ya zo ya cinye su. Da ƙasashen Larabawa, yankin wato Saudiya da makwabtanta, a shekara ruwa sau ɗaya ake musu, amma yanzu cikin rani ma haka nan ko sai ka ji an ce ma an yi ruwa a Saudiya, har a Ka'aba an yi ruwa, kaga ma ana ta nuno ana zabga ruwa. To wannan alamu ne na tashin kiyama. Da haka kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya je bincika kansa, me na aikata don gobe na. Wato wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Sai na Umar yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kai wa kanka hisabi kafin a zo a maka hisabi. Don haka kullum ka tashi ka yi tunani me ka aikata jiya da daddare. Hakanan kuma idan dare ya yi, ka zaunar da kanka ka ce ni miskini bawan Allah, me na aikata a wannan yinin, wani zunubi da wani zunubi da wani zunubi na yi. Idan ka lissafo su, sai ka zauna ka yi raka'a guda biyu, ka yi raka'a guda biyu ya bawan Allah, ɗan uwana, ka yi raka'a guda biyu, ka zauna ka yi istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum yana istighfari 100. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ce ya gafarta masa duk abin da ya aikata da abin da zai aikata nan gaba. Sannan kuma manzon Allah yana da stamp ɗin shi ɗan aljanna ne. To ya ce shi karan kansa yana istighfari sau 100 a kullum. To kai ne shi ku kullum muna cikin zunubai, mu masu aikata zunubai ne, ko da yaushe muna cikin zunubai. Hatta garuruwa da muke zaune a cikinsu, wato mun sani tsiraici ya bayyana, fasadi ya bayyana, laifuka sun bayyana, ko ina laifi. Da zaran ka fito da safe kana buɗe idonka laifi ne za ka fara gani, ko dai ka tsiraici ko ga abin da bai dace ba. To duka wannan kaga mu kullum cikin laifi muke. Da haka ba abin da za mu face mai neman gafara. Wato in ban da wasu ayoyi na cikin Alkur'ani, wallahi da sai mu ce gaba da mun halaka. To amma saboda wasu ayoyi a cikin Qur'ani, wallahi shi yasa ba ma yanke tsammani. Kullum muna da wato hope na samun rahmar Ubangiji subhanahu wata'ala. Dan Allah ta'ala ce mu tuba, zai gafarta mana, shi mai yawan gafara ne. Sannan kuma yake cewa ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan ayar ko ita kadai wallahi ta isa ta sanya mana farin ciki, ta sanya mana wato wani shauki na haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kuka yi israfi. Israfi shine barna, laifi mai yawa. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani game da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ta'ala ce wato innahu huwal ghafurur rahim. Wato shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Da haka babu wani irin laifi da za ka yi ka nemi Allah ta'ala ya gafarta ma ya ce ba zai gafarta maka, lala. Har kullum ma shi Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa ya rinka neman gafara. Allah ta'ala yana farin ciki da bawan da zai laifi istighfari dan ya yafe masa. Ko ruwa muka rasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wato mu yi istighfari. Faqultu astaghfiru rabbakum thumma tubu ilay yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ga Allah ta'ala ya sanya mana wato istighfari ya zanto mabuɗin arziki. Duk abin da kake so na arziki, istighfari yana yin sa. To balantana kuma ga shafe zunubai, ka nemi gafara, an gafarta maka zunubanka, kuma an baka lada, kuma sannan wato an baka arziki na duniya. ‘Ya'ya ne kake buƙata, kai istighfari, duk ka samu. ‘Ya'yan uwa, mu lizimci irin wa'annan ayoyin.
Sannan mu lizimci istighfari. Wannan zamanin namu ba abin da zai kai, wato ba abin da zai tsiratar da mu face me? Ikhlasi, mu rinka yin aiki dan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu yawaita istighfari. Wannan shi kaɗai zai fitar da mu a wannan zamani da muke ciki. Amma me Allah ta'ala ce? Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Fasadi ya bayyana akan sarari, akan ruwa, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa. Mutane, mu ne mutane, abin da muke aikatawa, dukanmu muna aikatawa, sai dai Allah ta'ala ya rufa mana asiri ne. Kowanne ba a san kowa abin da yake a sirrancensa ba. Wani idan ya je, wato ya kulle kansa ɗaki da wayarsa, Allah ta'ala shi kaɗai ya san abin da yake. Ya Allah, ka gafarta mana. Allah, ka yi mana rahama. Ya Allah, ka yafe mana. Allah, ka yafe mana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.